هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da kasancewa wannan lokaci kuma a tashar mu na Zida Sunna TV. Muna roƙa idan wannan shine zuwan ka na farko da ka danna mana subscribe, sannan ku danna ƙaran sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah, bayan kammala karatun littafin Ashmawi, cikin yardan Allah Malam ya sake amincewa da karantar da littafin Muqaddimatul Izziya, wato karatun littafin Izziya har zuwa ƙarshen littafi. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam, fatan za mu yi sauraro lafiya.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, ci gaba dai da karatun wannan littafi al-Muqaddima al-Izziyya da Jama'atul Azhariyya na Abul Hasan Ali bin Muhammad bin Khalaf al-Maliki, wanda ya wallafa akan mazhab Imam Malik. Yau za mu tashi a fasali. Faslun walituhri alamatani. Wancan karon mun yi maganan mace mai haila, har yanzu muna magana haila. Ita hailan nan, in mace ta yi tsarki, ya ake gane alamun mace tana da tsarki? To, tana da alamu guda biyu. Aljufuf, an tudkhila almar'atu khirqatan fi farjiha fatakhrujuha jafatan laysa alaiha shay'un min ad-dam. Wato ya zama bayan jinin haila ya tsaya, sai a samu jufuf, wato tsanewa tsanewa ko bushewa na farji. Shine mace ta saka kyalle a cikin farjinta, sai ta fito da shi jafatan, yana nan busasshe, laisa alaiha shay'un min ad-dam, babu wani abu na jini. In ta saka ɗan kyallen a farjinta ya fito, babu wani abu na jini. Wal qassatul bayda, ko ku a samu wani farin ƙassa. Ƙassa wani abu ne kaman plaster, fari-fari. Wa hiya ma'un abyad, ruwa ne fari, raqiq, wanda ke bai da kauri. Ya ati fi akhir al-haid, yana zuwa ƙarshen haila, kama il qassa, kaman dai ruwan qassa. Qassa shine jir, wato ruwan plaster. Wa hiya al-jir. Wal qassatu ablagu lil mu'tada, ita qassan nan an fi so mu'tada, wadda ta saba yin haila, ba kawai ta tsaya a jufuf ba, cewa ta ga ta sa kyalle ya fito ba danshi, jini ba jini. A'a, har sai ta ga wannan ƙassa, wannan abu fari-fari wanda yake zai fito ƙarshen haila, sai ta gan shi ba, tunda fari ne kenan ba jini. Fa idza aradat al-jufuf awwalan intazarat. Fa idza ra'at al-jufuf awwalan intazarat. In mace ko mu'tada ce, ta saba ganin, ta saba yin haila, sai ta sa kyalle ta ga jufuf, ba ta ga ƙasa ba, ta ɗan jira. Ana so ta ɗan jira qasat li akhir al-waqt al-mukhtar, har zuwa ƙarshen lokaci na mukhtarin sallan, domin an fi son mace mu'tada ƙasa ɗin nan ya zama shine alaman ta bar haila, domin wani lokaci jufuf yakan iya ɗaukewa kuma ya sake dawowa, amma ruwan nan ya fito, to tabbas haila ta ƙare. To mun san a tibbance akwai ana kiran shi vaginal discharge, wato wani ruwa ne fari mai yauƙi ko mai kauri wanda ke fitowa daga farjin mace, wanda ke ba komai, ba lafiya, da lafiyar ta kalau. In kuma tana da chlamydia, shine fungus, yana iya zuwa kaman gari-gari. To ko shi ta gani inda ya zama fari, to ba ta da haila. Don matuƙa akwai jini, za ka gan shi ya yi jaja-jaja ko ya yi ruwan ƙasa-ƙasa, Ko ya yi wani launi wanda yake ba tsaftataccen fari ba, to wannan ma'anan shi akwai har yanzu alamu haila. Wannan ina son yi wata magana nan. Yawanci mace da ta daɗe ba ta yi aure ba, domin sa ƙyalle ta ga ko tana da jafaf ko ƙasa bai ya sa mace da yawa wanda ke ba ta yi aure ba, ta daɗe, ta balaga, ta girma, to ana samun lokacin da ta yi aure a samu matsala da wanda bai san halin mata ba, sai wani ya tsammani wannan yarinyar ya ce bai same ta budurwa ba. Don me? Domin ko zai ce ai lokacin da ya sadu da ita ba ta yi jini ba. Wannan jini da ake samu na wannan fata hymen da ake yankewa a wurin mata, ana samu ne ƙananan yarinya, yarinya 'yar shekara 15, 'yar shekara 16, 17, 18. Amma wanda yake har ta wuce 18, ta yi ta yin haila, tana sa ƙyalle kullum, to wannan yana cire mata hymen ɗin ne, ya zama cewa ba lallai sai ta yi jini ba. Kuma wannan ba shi ne dalili ko alaman cewa ta yi zina ko ta yi alfasha ba. Mu sa wannan a ranmu mu gane. Kuma kullum musulmi kamar zaton alheri. Wa amma al-mubtada'a fala tantazir al-qassa. Amma wanda yake ita hailanta ne na farko, to kar ta jira sai ta ga wannan qassatul bayda, wannan ruwan da yake fari yake zuwa bayan haila. Idza ra'at al-jufuf awwalan, in kuma ta ga cewa ta sa kyalle kuma ya fito ba jini a kan shi, wato busasshe ko ba ƙasa, to kada ta jira sai ƙasa ta fito, domin wata ƙasa ma bai fitowa sai a wanda yake ta saba. To kun ga nan mubtada'a da aka ce kar ta jira ƙasa in ta ga jufuf, jufuf kuma ana samun shi ne an sa kyalle cikin farji. Wanda ya ƙara nuna muku cewa a maganan cewa yarinya ba budurwa ba ce domin wai jini bai fito mata ba, wannan magana ne ba a fiqhance ko ilmance ba. Allah dai ya tsare mu gaba ɗaya, kuma mu yi ma matan mu zaton alheri in dai ba wani abu ya bayyana ba. Wa 'alal mar'ati an tantazira tuhraha 'inda an-nawm. To ana son mace ta jira lokacin da za ta yi bacci, ta duba ta gani shin tana da tsarki, wa inda salatu subh, haka kuma lokacin sallan asuba, amma kar ta tashi kafin asuba wai dan kawai ta duba ko cikin dare. Wa yamna'u al-hayd, me haila yake hanawa? Yana hana as-salatu was-sawm wat-talaq wa mass al-mushaf wa qira'atu al-Qur'an wa dukhul al-masjid. Mace mai haila ba ta yin wasu abubuwa. Hailan nan tana hana ta sallah, sallan nan ba ramuwa, tana hana ta azumi, azumi akwai ramuwa na farilla ne. Wa talaq, tana hana a sake ta, domin duk wanda suke mace tana haila yayi talaqil bid'i, yayi bid'a, domin an hana, amma zai mayar da ita dole, sai dai kuma ta saku. Wa masul mushaf, abin da kuma ka hana su ne mace mai haila tinka shafan ta ɗauki alqur'ani, mushaf cikakke, wa qira'atul qur'an, da karanta alqur'ani, wa dukhulil masjid, da kuma shiga a masallaci. Amma qur'anin ya zama aya ko ayataini ko ta mai ko mai koyo ne, to wannan akwai rangwame a cikin shi. Wal watu fil fajr, haka nan mace da ke haila an haramta miji ya take ta a zaman haid, lokacin da take wannan haila. Wa ba'dahu qabla tuhriha bil ma'i, haka nan bayan ta kare hailanta, ta ga qassatul bayda ko ta ga jufuf, amma ba ta yi wankan janaba ba, to shi ma ya haramta ga miji ya ta, domin musulunci musuluncin tsarki ne. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, Allah na son mai tsarki. Faslun an-nifas. An-nifas shine jinin biki, wa huwa damun kharijun min al-qabl, wannan jini ne wanda yake fitowa a gaban mace bi sababil wulada, sababin shi, dalilin shi shine haihuwa. Dalilin shi haihuwa, jinin da ke fitowa gaban mace dalilin shi haihuwa. Ghaira za'idin ala 60 yawman, amma kuma ya kasance bai ƙara ba akan kwana 60. In ya ƙara kwana 60 ya fita daga jinin nifas ya koma jinin istihada. Zadat ala 60, in ya ƙara akan 60 yawman fala tastaziru, ba istihari, ba ta ce za ta ƙara 61 ko 62, 60, a yana shiga 60 to ba jinin biki ba ne. Wa hukumar damin nifas, shi hukuncin jinin biki Fi ma yamna'uhu, ga abin da yake hanawa, wa fi iqtida'ihi, da abin da yake buƙatan al-ghusl na wanka. Hukumu damil haid kaman hukuncin haila ne mutlaqan a sakakke, wato duk abin da haila ke hanawa jinin biki ke hanawa. Wanka da haila take buƙata in an kare, haka jinin biki yake buƙata an kare. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To nan bai zo ya kawo muna maganan istihada ba, shine jinin ciwo. Jinin ciwo mai haila in ya wuce kwana 15 ya fita daga haila ya koma jinin ciwo, an ce za ta ci gaba da yin ibadarta. Sai dai muka ce a ɗibbance miji ka ya je mata, domin ba a son ga jini kuma ga jima'i, domin zai iya sabbaba wani ciwo ko ya ɓoye wani ciwo ko ya kara sa wani ciwo, domin zai iya saka shi jini duk da jini yake, sannan ga bacteria yana ƙara kawo iltihab, wato inflammation, sai ta ja ga likita. To abin da nake son ƙara nan shine me kuma jinin biki in ta kwana 60 sai jinin ya ƙaru akan kwana 60 ya koma istihada. To akwai wani abu da ake kiya tamyiz, wanda yake na da muhimmanci mata su fahimce shi. Jinin haila yakan fara jajawur a hankali a hankali, yana rage ja, yana rage ja, har ya zo ya koma ƙasa ƙasa, fatsi fatsi fatsi, ya rage ya rage ya rage. Shi ma za ta gani yana ragewa, yana ragewa, har ya zo ya ɗauke, sannan ƙasar bai za ta fito. Haka al'amarin yake. Ba wai mace tana ganin jini jajawur kawai rana ɗaya tsaki, a'a, domin wani wuri ne ke warkewa a hankali a hankali, ruwan ƙurji ne, ruwan ƙurji ne, yana ragewa, yana ragewa, ƙurji na warkewa, jini na ragewa, har ya kai kuma ya zo ya ɗauke. To abin da ake kira da tamyiz nan, mace ce tana haila, jini jajawur, kwana biyu uku ya zo ya fara ragewa, ya fara ragewa, ya koma kudura, ya gashi nan dai ƙasa ƙasa, yana ɗaukewa, yana ɗaukewa, yana ɗaukewa, bai ƙara ɗaukewa ba, faji'a kuma sai ya dawo jan jini, ya dawo jajawur. To in ya kai kwana 15, har yanzu yana nan dai hukuncin haila. In ya kai kwana 15 sai ya koma istihada. Haka nan mai nifas ma, in ya kai kwana 60 sai ya koma istihada, sai ta yi wanka, ta yi abubuwan da yake yi na azumi da sallah, amma sallar da ta wuce ba a ramawa. Allah ya ba mu muwafaka. Babu Thani fi sala, wannan babi zai maganan sallah ne. Wa hiya ahadu arkanil islam al khams. Sallan nan da kuke gani tana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar na musulunci, allati buniya alaiha, wanda ke an gina musulunci a kansu. Na farko dai, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba da shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa Muhammad bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah. In an ce bawan Allah, wato shi ma mutum ne yana bauta wa Allah. In an ce manzon Allah kuma, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane, ba zuwa shi kaɗai ba, kuma wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Dukkan mutane, duk wani mutum mai rai yanzu, annabin shi, annabin ƙarshe shi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa iqamis salah, da tsayar da sallah, wa ita'iz zakka, da ba da zakka, wa sawmi Ramadan, da kuma azumi na watan Ramadan. Hajjul baiti lil hajj baitillahi al-haram, haka kuma yin hajji zuwa ɗakin Allah al-haram wanda ke mai alfarma, liman istata ilayhi sabil, ga wanda yake yana da iko akan hanya, wato yana da abin da zai guziri da kuma lafiya. Wasalatu a'zamuha, do cikin wayannan rukunan fa sallah duk tafi su girma, ba'da shahadataini, bayan shaida biyu, wato bayan imani. Awwal ma yajibu alal mukallaf shine tasihu imani. Bayan imani sai sallah, bayan sallah sannan sauran. Ita ce a'zam. A yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu imaduddin, as-sallah ita ce ginshikin addini. Man aqamaha aqama ad-din, duk wanda ya tsayar da addini ya tsayar da Duk wanda ya tsayar da sallah tsayar da addini. Wa man daya'aha, kuma wanda ya tozartar da ita ya bata ta, fa huwa lima siwaha adya'u. To abin da yake ba sallah ba ma ya fi cancanta ya tozartar da shi ya ƙi shi. Shine ya ce wa a'zamuha ba'da shahadataini, bayan shaida biyu. Shi yasa farko abin da ya kamata mutum ya kula da shi tauhidi. In tauhidi biyu sai sallah, bayan sallah kuma sauran abubuwa. Allah ya ba mu muwafaqa. Man aqamaha faqad aqama ad-din, duk wanda tsayar da sallah tsayar da addini. Wa man taraka, duk wanda ya bar sallah faqad taraka ad-din, ya ba addini. Wa li wujubiha khamsatu shurut, sallah ba ta wajaba sai wa'ansu sharuɗai guda biyar sun cika. Me su? Al-islam wal bulugh wal aqlu wa irtifa'i dam. Ya zama dai akwai musulunci, sannan akwai balaga, sannan akwai hankali, sannan kuma jini ya ɗauke ga mace. Irtifa'u damil haid, wato jinin haila, wan nifas da jinin biki. Wa huduru waqti sala, kuma halartar lokacin sallah, dan min sallah ba ta wajaba sai lokaci ya zo. Wata jibu bi awwalil waqt, tana zama wajiba daga farkon lokaci. Misali daga fitowar alfijiri sallah asuba ta zama wajiba. Wa wujuban muwassi'an, amma wujubi ne, wajabci ne wanda yake da yalwa. Akwai wajabci mai yalwa, akwai wajabci wanda yake kuma matsatse. Faman jahada wujubaha, duk wanda ya musun cewa sallah ba wajiba bace, aw shay'an, ko wani abu min wajibatiha, wani abu na wajibin sallah ba wajibi ba ne, aw shay'an min arkanil islam, ko wani abu na rukannan musulunci ya ce babu shi a cikin musulunci, alhamsa guda biyar ɗin nan, fa huwa kafirun, wannan kafiri ne, murtaddun, ya yarda daga musulunci. Yustatabu thalathata ayyam, za a nemi ya tuba kwana 3. Fa in taba, in ya tuba, wa illa qutil, in ya tuba ba shi, in bai haka ba kashe shi. Wa man aqarra bi wujubiha, amma wanda ya ce eh ya yarda sallan nan wajiba ce, wamtana'a min fi'liha, amma ya ce ba zan iya yin ta ba, wantazira, sai a jira shi ila an yabqa min waqtiha ad-daruri, har sai lokacin ta na daruri ya rage, miqdar raka'atin kamila, daidai ayi raka'a ɗaya cikakka a gan shi zai yi. Fa in lam yusalli, in ya ƙi yin sallah, qutila bis sayfi haddan, sai a kashe shi da takobi, amma haddi. Amma dai wa yusalli alaihi ghairu ahli al-fadli was salah, in an kashe shi haddan yana nan musulmi, sai dai mutanen da suke mutanen ma'abotan falala da kuma salihai ba za su yi mishi sallah ba, sai a tura yara su je su mai sallah. Wa yudfanu fi maqabir al-muslimin, kuma za a rufe shi a makabartar musulmi. Wala yutmasu qabruhu, amma ba za a ci a shafe kabarin shi ba, a'a, wai dan azabta shi la, in mutu ya mutu kuma hukuncin shi na wurin Allah, kabarin shi na daidai da na sauran musulmi. Wala yuqtalu bil fa'itati, haka nan wanda ya bar sallah dake ba ta yanzu ba, tunda an ce kafin a kashe mutum sai an jira ya rage raka ɗaya na darurin sallah, in ya ki a kashe shi. To wanda yake ya zo fa bai salloli ba, to wanda ba a kashe shi. Wa yu'maru sabi, yaro dan ƙaramin yaro ana mai umarni bi hali 7 sinin, lokacin da kai wata 7, a shekara 7. Wa yu'maru sabi, ana umurtan yaro da yi sallah li 7 sinin, lokacin da kai shekara 7. Wa yadrabu ala darban ghaira mubarrih, duka ba mai zafi ba, ba mai cutarwa ba, idza balaga 10 sinin, in ya isa shekara 10. An ce ghaira mubarrih, ba duka mai, domin wurin dukan nan za ka iya tsananta mishi. Duka shi ba amfani da shi a adabtarwa sai wurin sallah, shi ma ba duka, dukan inkari ne. Akwai wani babba a ƙasar nan na same shi da kan shake ma labari, ya ce shi an haife shi musulmi, ya ce ba abin da ya hana shi ya gudu daga makarantar islamiyya sai malami mai bulala. In ya zo bai haddace abubuwa bulala, ya ce shi da kanwan shi suka gudu. Yanzu kuma ya bi ma addinin musulunci. Muna fata Allah ya dawo mana da shi ya musulunta. Faslun as-salatu al-mafruḍatu khamsa, sallolin da aka farlanta su aka sa farilla guda biyar ne: az-zuhr wal asr wal maghrib wal isha was subh. Sallan az-zuhr da la'asar da magriba da isha'i da kuma sallan asuba.
Wa likulli wahidatin minha, kuma kowace wannan sallah ɗaya daga cikin su kowace waqta ne, tana da lokaci guda biyu, ikhtiyariyun wa daruriyun. Ikhtiyariyun wanda ke lokacin da aka zaɓa aka fi so, wa daruri wanda lokacin lalura ne. Fal ikhtiyari, amma wani lokacin da aka fi so ikhtiyari shine li zuhri, game da sallar azhar, min zawali shams li akhir al qama, daga gushewar rana har zuwa ƙarshen ƙama. Ƙarshen ƙama shine wato lokacin da inuwar mutum za ta zama irin shi guda biyu, bayan an cire inuwar zawali. Bayan an cire inuwar zawali, akwai inda yake inuwar zawali, wato lokacin zawali a wasu ƙasashe har yanzu akwai ta inuwa, amma mu nan da yake muna equator, muna tropic ko equator, muna tsakiyar duniya, inuwar zawali ko ta samu lokacin zafi ko lokacin sanyi ya kaɗan ce, yawanci rana na saman kanmu. To zuwa ƙama, wa huwa awwal waqt al-asr, kuma wannan shine farkon lokacin la'asar, wa akhiruhu ila isfirar shams. To shine ƙarshen lokacin muhtari na la'asar, shine lokacin da rana za ta yi sanyi, isfirar, ta yi fatsi-fatsi. Walil maghrib bi ghurubil qars shams, ita kuma lokacin muhtari na magriba shine lokacin da ƙwallon rana zai ɓace. Wa huwa mudayyaqun, to wannan lokaci ne wanda yake da kunci sosai, ghairu mumtaddin, ba wanda yake ya ja ba ne. Yuqaddaru bi fi'liha, yake kaddara shi iyakan ayi sallar duk wanda bi qadriha ba'da tahsil shurutiha. Lokacin magariba wanda zai tashi yayi istinja'i, yayi alwala, ya zo ya kabbarta ya sallah, to lokacin magariba kenan. Walil isha min ghaibubati shafaq al-ahmar ila thuluth al-layl al-awwal, ita kuma mukhtarinta daga bacewan shafaqi wanda ke jajjan shafaqi har zuwa sulusi na farko na dare. Wal subhi min tulu'il fajr, ita kuma sallar asuba lalurinta shine daga fitowan alfijiri as-sadiq na gaske ba na ƙarya ba, lil isfar al-a'la, har zuwa wayewan gari na sama. Wadaruri, amma daruri na wannan sallolin lissubhi min al-isfar al-a'la, daga wannan wayewan gari na sama ila tulu'i shams, har zuwa fitowar rana, shine darurinta. Daga rana ta fito kenan lalurin sallah asuba ya kare. Walil zuhur, ita kuma lokacin daruri na sallan azhar min awwali waqt al-asr, daga farkon lokacin la'asar. Wal mukhtar, ko al mukhtar wanda ke an zaba na mukhtarinta, ila ghurubi qurs ash-shams, har zuwa faduwan ƙwallon rana. Walil asr min al isfirar, daga yin sanyin, daga sanyin rana wanda lokacin da ke fatsi fatsi, ila waqt al ghurub, har zuwa faduwar rana. Walil maghrib min al faragh minha, ita kuma sallan magriba daga karewa daga gare ta, ila tulu'il fajr, har zuwa fitowar alfijiri. Walil isha'i min akhir thuluth al-layl, daga ƙarshen da sulusi na farko na dare, ila tulu'il fajr, har zuwa fitowar alfijiri. Su ne wannan lokutan sallah. Tambihun, wani faɗakarwa: man akhara salata ila waqti daruri, wanda ya jinkirta sallah har lokacin laluranta, min ghairi uzrin, ba da wani dalili ba, athim, to yayi laifi, yayi zunubi. To wal uzr, me ne uzr da mutum zai sa jinkiri? Al haid, shine haila, an nifas ko jinin biki, wal kufr ko kafirta, wa iyad billah, wasiba ko ka yaro wanda bai balaga ba, wal junun da hauka, wal igma da kuma suma, wan nawm da bacci, wan nisyan da kuma mutum ya mance. In wanda ya mance zuwa wannan lokacin daruri, to wannan bai da laifi, amma wanda yake yana da wayannan abubuwa har ya kai laluri, to yayi laifi. Faslun: yajibu ala al-mukallaf qada'u ma fatahu. Wanda yake mukallaf, baligi, musulmi mai hankali, sallah ta zo har lokacinta na daruri ya wuce, wato sallah ta kubce mishi kenan, to wannan yajibu, ya wajaba a kan shi, min as-salawat al-mafrudat al-murattaba ma fatahu, wanda yake sallah Wanda yake farillai ne almurattaba wanda aka jere suke, ya kamata ya yi qada'in ta fi ayi waqtin kana, a cikin kowane lokaci. Ba maganan cewa wannan lokaci ana sallah ko ba a sallah. In dai ramuwar sallah ne, a kowane lokaci mutum na iya yi. Wa yajibu tartibul hadiratayn mushtarikaini fil waqti, kuma yana wajaba mutum ya jeranta salloli biyu da suke tarayya a lokaci ɗaya, kamar azhar da la'asar, magriba da isha'i, wanda suke cikin lokaci ɗaya. Fa in khalafa ada thaniya abadan. In kuma aka samu saɓani, misali bai tartibi ba, mutum ne bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, in ya zo ya fara yin azahar kafin ya yi la'asar, ya fara yin magariba kafin ya isha'i. Amma in aka samu akasi, sai fara yin isha'i ba ko ya fara yin la'asar kafin ya yi azahar, fa in khalafa ada thaniya abadan, to ya sake ta biyun. Mutum ne ya zo ya yi sallah, gashi azahar da la'asar sun da suke lokacin su ɗaya ta kubce mishi, sai ya zo ya yi al'asar sannan ya zo ya azahar, to ya sake la'asar ta biyu, tun da azahar ya yi ta, la'asar ɗin ce ya kaddama, yanzu ya sake yin ta, kaga ya yi tartibi kenan abadan. Wajib taqdim al-fawaid ala hadir, kuma kullum ana kaddama sallolin da suka wuce akan ta yanzu wadda ta halarta. Wa in kharaja waqtul hadir, ko da lokacin wanda ta halarta zai wuce, zai gushe, ma lam tazid ala khamsi salawati, matukan wayannan da suka kuce musu ba su fi salloli farillai guda biyar ba. Fa in zadat alaiha, in ko suka wuce biyar, ala ahadi qawlaini, a ɗaya daga cikin magana mashhurai ne wanda suka shahara, aw ala arba'a, ko suka wuce sallah guda huɗu, ala al-mashhur al-akhir, a wani mashhurin magana na daban. To in sun wuce biyar ko huɗu, biyar a magana biyu na malamai mashhurai, ko kuma huɗu a magana ɗaya mashhuriya, to qaddimat al-hadir, sai ya ta yanzu, idza daqa waqtuha, in lokacin ta yayi kunci. Misali ne, mutum akwai sallah biyar a kan shi, bai yi asuba ba, bai yi azhar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magariba ba, bai yi isha'i ba, kwa sallah biyar, sai sallah asuba ya tashi, ga ta kuma lokacin ta yayi, tunda sun kai biyar, ya sallan asuba yanzu, sai daga baya zo ya rama wayannan, tunda ya wuce biyar. In biyar ne ya jeranta su kai, sai ya wuce biyar, sai ya wuce biyar. Huɗu ne, wanda ce huɗu shine haka. To ya tsaya ya yi wayannan biyar din, ya yi alfajiri, ya fi salatul fajr, ya zahar, la'asar, magriba, isha'i, ko da lokacin asuban nan zai wuce, tunda biyar ne, ko da lokacin ta rana za ta fito, ya yi wayannan biyar sannan yi ta. Amma in sun wuce biyar sun zama shida, to sai azahar ta zo, bai yi hadda asuban kwana na biyun, to ya yi sallan azahar ɗin shi in lokacinta ya matse, ya kusan kama, to ya sauri ya yi wannan sallan, in ya so sai ya rama wayancan daga baya. Qaddimat al-hadir inda qad waqtaha. Wa man zakara fa'itatan fi waqtiyatin, wanda yake yana cikin sallah ta wannan lokacin, yana sallan azhar ta wannan lokacin, waqtiya ita ce ta lokacin shi, sai kawai ya tuna, ai asuba bai yi ta ba. Yajibu tartibuha ma'aha in kana qad fi waqtiyatin, yajibu tartibuha, wanda yake ya wajaba ya jeranta ta ma'aha tare da ita, ya sai tuna ta, sai tuna bai azhar ba, bai sallan asuba ba, gashi na azhar, sai tuna bai, kuma ya kamata ya jeranta asuba da azhar. Fa in kana faddan, in ya kasance shi kaɗai ne yake sallah, qata'a ma lam ya'qid raka'atan. In shi kaɗai ne da ya kabbara Allahu akbar na sallah azhar waqtiya ta lokacin, sai tuna ai akwai sallan asuba da ya kamata ya jeranta ta da wannan azhar din, kuma wannan asuba ɗin nan bai yi ta ba, in shi kaɗai ke sallah, qata'a nan sami ilmi raka'atan, matukan Bai kulla raka'a ba, bi wadi yadayhi ala rukbatayhi, bai ruku'u ba, ya dora hannayen shi biyu akan gwiwan shi biyu. Fa yana qadaha, in ya kasance fa bayan sai da ya ruku'u ya tuno, damma ilaiha ukhra, wannan raka'an nan da yayi ya ƙara yin wata raka'a biyu, wa kharaja an shaf'in, ya ƙara wata raka'a ta biyu, sai ya sallame akan yayi nafila, yayi shafa'i, yani raka'a biyu. Wa in kana imaman, in ya kasance da ya kabbarta shi liman ne, qata'a, sai ya yanke sallar shi, wala yastakhlifu, kuma ba zai ce mutane su bi ya ɗauko wani ya mai sallah ba. Wa yasri zalika li salatil ma'mum, su ma sallar su sai su tsinke ta duka masu mamumai, tunda sallar shi ta ɓaci, shi ma ta ɓaci. Wa in kana mamuman, to in wannan mabiyi ne, mamumi, mamu, liman ya kabbata sallah waqtiya ta yanzu, sallah azhar, sai mamu, sai shi liman din sai ya tuna bai asuba ba, to ya tsinke wannan sallah, ba kuma zai jawo wani bai ci gaba da sallah, a ya tsinke, kuma su ma su tsinke sallar su, domin me? Sai yayi wannan asuba sannan ya sallar da su, sai dai su tsinke sallan in suna son wani ya sallah daban da su, shi ya je ya asuba. To amma wannan da ya zo sallan ya samu liman na sallah waqtiyya ta lokaci azhar, ya kabarta Allahu akbar, yana kabbarta Allahu akbar bayan liman, mamu sai ya gane cewa shi ɗin nan bai sallah asuba ba. Liman ya sallah asuba, shi kowa ya sallah asuba, shi kadai ne bai sallah asuba ba. Shi aka ce tamada, tamada ma liman, ya shiga kurkuku, ya shiga kurkukun liman. Tamada, sai ya ci gaba da sallah tare da liman. Fa idza faraga, lokacin da liman zai sallame, salla ma nasiya, sai sallah asuba ɗin nan, thumma yu'idu ma sallama al-imam fil waqt, sai sake abin da ya salla da limami a wannan lokaci. Fa idza kana juma'a, mai kace ce juma'a, sallaha zuhura, in sallar juma'a ce zai bi liman, sai liman ya sallame da ta biyu, shi ma ya sallame, sai ya tashi ya sallan azhar. Tanbih, faɗakarwa. Wasayati zai zo anna aqdar raka'a inda Ibn Qasim. Yaushe ne za a ce mutum ya kulla raka'a? To wurin Ibn Qasim, Ibn Qasim ana kaddama shi akan duka ɗaliban Malik, ba don wani abu ba, sai aka bi duka cikin ɗaliban Malik ba mai koyi da Malik kamar Ibn Qasim. Ko biyayya ta bashi wannan daraja, ta bashi fifiko akan duka ɗaliban Malik. Ɗaliban Malik sun fi dubu, manya-manyan malamai, amma ana bayyana, ana kaddama Ibn Qasim dan biyayya. Sannan shi Malik shi ma duk cikin malamai irin su Lais da sauransu, ana kaddama Malik akan dukkan malamai wanda suke kansu ɗaya dan biyayya. Shi kaɗai ne yake biyayya da kuma fuqaha na gaban shi, su ma ana kaddama su domin biyayya. Biyayya Ibn Umar ana yi kaddama shi dan biyayya. Ashe malami mai biyayya shine malami. Kullum malamin da ya ce ga abin da magabata suka ce kuma yana biyayya da su, shine abin koyi da shi. Amma malamin da aka bar shi yinka tunani ko yana jawo ilimi daga waje, to wurin jawo ilimin da mun sani a wannan zamani, duk wanda ya ba kwamfutan shi ba antivirus ya shiga intanet, virus zai shiga. To haka virus yake shiga ma malamai. Allah ya tsare mu gaba ɗaya da mu da ku. Tambih. To inda Ibn Qasim shine bi raf'ir ra'as min ar-ruku, lokacin da mutum zai kan shi daga sallah, to ya kulla raka'a kenan. Illa fi masaila mazkuratin fil mutawwalat, sai dai wasu matsaloli da aka istisna'i fil mutawwalat, a littafi wanda yake ana bayani daki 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 daki. Akwai littafai ko shi a littattafan da ke da bayani mai tsawo. To ina ganin a nan za mu tsaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala.
To alhamdulillah, a nan malam zai dakata da karatun littafin Izziya, sai kuma mu tara a shiri na gaba gobe in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo ku shirye-shirye masu amfanarwa, ilmantarwa, faɗakarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها تسليما.